Turƙashi! Wani faifan bidiyo da muke ɗauke da shi a yanzu haka na hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya bayyana cewar Muhammad Bazoum ɗin ya sauka akan layin addinin Musulunci da kuma koyarwa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda yake inkarin haihuwa da kuma ƙarin aure a jamhuriyar Nijar tun a baya, wanda ya jawo ya gargaɗi ministocinsa akan ƙarin aure da kuma yawan haihuwa, wanda ya ce yawan haihuwa masomi ne na talauci, wa iyazu billah. Ashe dai wannan lamari koyi ne da Turawan Faransa da kuma mai gidansa, uban gidansa kuma shugabansa, wato Macron, wanda ya tsaya mai ya ɗaure mai gindi akan wannan lamari. Abin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai gashi kuma a wannan gabar da muke ciki shugaban ƙasar Faransa Macron ya sauka a wannan layi, ya dawo ya ba da umarni a cikin wannan mako kan cewar a dawo a ci gaba da haihuwa a ƙasar Faransa. Mai sauraro, bara dai mu bakku da wannan bidiyo na Muhammad Bazoum ɗin. Bayan nan za ku ji zazzafan raddi daga malamai da kuma bakin al'umma a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda suka mayar da martani mai zafi ga hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Sai dai kafin nan muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Abin da ya kamata ka sani, da mu da arewacin Najeriya muna da babban matsala ta yawantakewan haihuwa. Wannan ita ce Ummul ba'isa talauci da muke fama da shi. Sai ka ga mutum guda yana da 'ya'ya 20, yana da 'ya'ya 30. Amma duba ka gani a ƙasashen duniya na Laraba, yanzu Arabi Saudit ita ce inda akwai Makka, inda akwai gida na Allah. To waɗannan mutanen da su ne Laraba, su ne aka yi a ƙasar su addini. Yau average ɗin yawantakewan yara bai kai uku ba, biyu ne da rabi. Kowace family tana da ya'ya biyu da rabi, ko a ce ma uku. Hakanan ne duk ƙasashen Laraba, duk ƙasashen Musulmi. Amma mu a iyali, a gida guda za ka iske 'ya'ya sun kai 10, su kai 20, su kai 30. To wannan shi ne mafarin talauci. Kuma abin da ya sa haka, mutane ba su da ilimi, ba mu yi karatu ba. Karatu shi yake sa mutum ya gane cewa yara in suka yi yawa mutum zai yi talauci. Yanzu duba high class ɗinmu, kamar jami'ai na ƙasa, ministrori ko manyan soji ko manyan ma'aikata, ka shiga gidajensu ba ka iske wani wanda yake da 'ya'ya 30. Alhali su ne masu kuɗi.
Ko shi yasa kwanan baya ka ja kunnen ministocin ka kada su yi aure?
Eh, shi ne nace musu kar su
Sun saurari wannan gargaɗin naka, ba wanda ya ƙara aure tun da kai magana.
Wanda ya ƙara aure kore shi nike nan, ba za su iya ba.
Eh, da muka ji wannan muka ce shugaba da gaske yake dai koko dai?
A da gaskiya nake, duk ministan da ya
Amma gaskiya ne duk ministan kan yanzu bai sai aure ba?
A kware ko, wanda ya ƙara mai mata da yawa na ƙyale shi, amma wanda yake so ya ƙara ina kore shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi masu tarin albarka, to wannan kaɗan daga cikin magungunan da tsohon shugaban ƙasa yake yi, wanda dukkanin magungunan nan suna nuna butulce ma addinin Musulunci da mayar da al'ummar musulmi baya da hawa dokoki irin na kafurci waɗanda ba addinin Musulunci ya zo da su ba. Kamar da yadda kuka ji waƙa ga bakin mai ita, Hausa suka ce ya hi daɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka yi juyin mulki a cikin wannan ƙasa. Saboda wannan bawa Allah da za ya kai wannan lokaci yana mulkin mutanen Nijar, to da Allah ɗaya sai irin taɓargazar da za shi ma mutanen Nijar wallahi. Amma Allah da ikonsa, Allah da iyawarsa, sai ya kawo bayunsa na gari suka zo suka samu nasara, suka hamɓarar da wannan mulki, mulki na zalunci, mulki na kama karya, mulki na turawan mulkin mallaka, wanda yanzu su kansu turawan yau yau ɗin nan Macron ya yi bayani akai, ya hito a manema labarai Ya nuna musu ya kamata Faransa fa kowa ya tashi tsaye ya zan aihuwa. Saboda mi? Saboda an hango cewa akwai ma'aikacin ne waɗanda mutanen da sun ka kai matsayin da za su yi ritaya su zamna su huta sun tsuha, amma babu matasa masu mayewa a gurbinsu. Saboda haka dole za su tashi yanzu aihuwar tan da suka ɓadda, dole za su komo su ci gaba da aihuwa. To kaga wannan kenan ya nuna cewa sun fahimci cewa nan da wasu lokuta mutanen da ke nan cikin Afirka suna aihuwa, wallahi ko da a hito da ɗaiɗai da ɗaiɗai na abuga sun san ba za su yi ma wa'annan mutane ba. Ai sun ji wadda Putin ya ce a kwanan baya, ya ce ya kamata nan gaba kowace mace ta Rasha ta aihu ɗan ɗa shida ko ɗan ɗa bakwai. Wai duka yanzu na suka gano muhimmancin aihuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani. ‘Yan uwana musulmi, cewa ka a aihu, a kame aihuwa, a yi allura ko a sha magani ko a sa wata roba cikin damce ko a sa wata munduwa ga makoshin ma'aihuwa don da a aihu, kamar ka yarda ne a kashe ‘ya'ya. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki bai yarda ba a ƙi aihuwa wai saboda tsoron talauci, kamar da shi tsohon shugaban ƙasa ya ci. Ba ni na nace ba, ku koma a cikin Alƙur'ani suratul Isra'i aya na 31, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa la taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahanu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin wannan aya wala taqtulu auladakum, kakku kashe ƴaƴanku, kakku hana ma matanku aihuwa, khashyata imlaqin, dan jin tsoron talauci. To kaga shi ko ya ce shi ga kawo talauci kenan, kaga yana faɗa da wannan aya ta Alƙur'ani. Nahanu narzuquhum wa iyyakum, Allah ya ce mu za mu azurta ku, mu za mu azurta su da ku gaba ɗaya. Inna qatlahum kana khit'an kabira, kashe rai ko hana mace ta aihu dan jin tsoron talauci wani irin zunubi na mai girma, inji Allah Maɗaukakin sarki. Suratul Isra'i aya na 31. Ku koma can cikin Suratul An'am aya na 151, Allah ya ce wala taqtalu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kar ku kashe ƴaƴanku, kar ku hana ma matanku aihuwa dan jin tsoron talauci, saboda nahnu narzuqukum, muke azurta ku, wa iyyahum, da su gaba ɗaya. Saboda girma Allah, cewa ka a aihu ko kuma aihuwa na kawo talauci ya ci karo da wannan ayoyi na Alkur'ani ko bai ci karo ba? Ƴan uwana musulmi, sai ku yi kanku adalci. Ku koma cikin hadisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi yana a Sunan Abu Dawud hadisi na 2050, yana Sunan Ibn Hibban hadisi na 465, yana a Musnad al-Imam Ahmad hadisi na 12613, yana a cikin Sunan Nasa'i Sunan al-Kubra hadisi na 5323. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce ma al'ummarsa tazawwajal wududu alwuludu fa inni mukathir bikum al-umam yawm al-qiyamah. Ku aure mata masu nuna soyayya masu yawan aihuwa, saboda mi ni za ni yi alfahari da yawan ku a ina alkiyama. In mutum ya zaka ya ce ka a aihu saboda girma Allah, ya ci karo da waɗannan magunguna ko bai ci karo ba? Hadisin da ke cikin Sunan Abu Dawud, hadisin nan na 2050 daidai, bawa Allah ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce inni asabtu imra'atan zata hasabi wa jamali wa innaha la talid afa atazawwajaha. Yace ma Annabi na ga mace ma'abuciya dangantaka musulma mai kyau amma ba ta aihuwa, shin zai iya aurenta? Manzo sallallahu alaihi wasallam ce la, ya ce kakka aure ta. Ya ƙara komowa wata rana kashi na biyu, Annabi ya ce masa la. Ya ƙara komowa kashi na uku, Annabi ya ce masa la. Wata ruwaya aka ce da ya dawo kashi na huɗu sai Annabi ya ce kai tazawwajal wuludu alwududu fa inni mukasiru bikum al-anbiya a yawmal qiyama. Ku aure mata masu nuna soyayya masu yawa aihuwa kamar kajin gona, domin zani yi alfahari wa annabawa da yawan ku a ina alkiyama. Saboda girman Allah, in mutum ya zaka ya ce ka a aihu, yana ya ci karo da wa'annan hadisai da ayoyi na Alkur'ani ko bai ci karo ba? Shi yasa wa'annan mutane da kuke ganin azzaluman mutane yan tarayya, wallahi duk abin da suke akan shi kafirci ne.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu.
Ya ba mu ikon ganin gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon ganin ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata a koda yaushe. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma koyarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan lamari dai mai sauraro akan takaita haihuwa ko kuma daina haihuwa da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya ambata tun a shekarun baya lokacin da yana kan mulki, kun dai ji bayanansa akan abin da ya faɗa, inda ya ce wannan masomi ne na talauci da kuma rashin arziki a ƙasa in ne za a ci gaba da haihuwa. Haka zalika ya gargaɗi ministocinsa tun a lokacin bayan. Sai gashi kuma a yanzu haka dai shugaban ƙasar Faransa Macron ya dawo da batu na haihuwa, wanda sun haɗu ne akan maslaha guda ɗaya akan taƙaita haihuwar da ma daina haihuwar baki ɗaya. Yanzu kuma ya dawo ya janye bisa wasu dalilai da ƙasar Faransan take kallo, ba wai maslaha ta addinin musulunci ba. To abin takaicin abin haushin shine Muhammad Bazoum musulmi ne, bai ci a ce ya ɗauki gaba kuma ya ɗora akan wannan lamari ba. Sai dai kun ji martani da kuma zazzafan bayani wanda aka kawo masa cikin aya da hadisi akan wannan lamari na Ubangiji ne, ba wai lamarinsa ba ne. Kuma dukkan wani ɗa da za a haifa tare da arzikinsa ake haifarsa, babu wanda ya isa iya hana haihuwa domin lamari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yakan bayar tare da sila, haka zalika yakan bayar ba tare da sila ba. Ita ce wannan magana ta gaskiya, domin Annabi Isa alaihi salam Nana Maryam ta haife shi ba tare da uba ba. Haka zalika an halicci Annabi Adamu ba tare da uba ba da kuma uwa. To wannan batu yana tabbatar da haihuwa dai kaɗan, ko kuma mu ce lamari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kowa zai mai kowa mai komai yakan iya yin abin da ya so a lokacin da ya ga dama. Hakan ta sa Muhammad Bazoum da ya ƙirƙiri wannan lamari bai je ko ina ba, aka ci gaba da haihuwa tun da lamarin Ubangiji ne. To muna roƙo Allah ya datar da mu, ya kuma ganar da mu, ya ɗora mu akan turba madaidaiciya, ya fahimtar da shugabanninmu, ya ba su ikon koyi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika idan kana da wani tsokaci ko wani rahoto, duk dai ka iya turo mana shi. Muna roƙo idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar.